Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi, da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya wani bincike ya gano yadda aka sami yaduwar haramtattun makamai sama da miliyan 5 a sassan ƙasar. Sojojin Mali sun sanar da fatattakar 'yan tawaye daga wuraren da suka yi yunkurin kafa shingaye. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai gamsu da sabbin sharɗan da ƙasar Iran ta gabatar ba. Tuma da yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani bincike da cibiyar kula da makamai ta Najeriya ta gudanar ya gano cewa akwai fargabar yaduwar haramtattun makamai sama da miliyan 5 a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Daraktan cibiyar shiyar kudu maso yamma, CP Abiodun Alamutu mai ritaya, shi ne bayyana haka yayin wani taron manema labarai. Ya ce babban abin da ke janyo wannan matsala shine rashin tsaro na iyakokin ƙasar, wanda ke ba da damar shigo da makamai daga ƙasashen waje cikin sauƙi. Cibiyar ta bayyana cewa wannan yawa na makamai shine babban abin da ke rura wutar rashin tsaro, ciki kuwa har da ayyukan 'yan fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran laifuka a yankin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, INEC, ta mayar da sunan Sanata David Mark a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasar a shafinta na yanar gizo. Wannan mataki ya biyo bayan hukuncin kotun koli da aka yanke a ranar Alhamis, wanda ya soke umarnin kotun ɗaukaka ƙara na baya. Baya ga David Mark, INEC ta kuma maido da sauran mambobin kwamitin zartaswa na ƙasa, ciki kuwa har da Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar. Ko da yake wannan hukunci babban nasara ne ga tsagin David Mark, sai dai kotun ta umarci ɓangarorin da ke rikici da juna su koma babbar kotun tarayya domin a ci gaba da shari'a kan asalin rikicin shugabancin jam'iyyar. To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Mali sun sanar da cewa suna gudanar da ayyukan kakkaɓe ƙungiyoyin 'yan ta'adda tare da fatattakar su daga wuraren da suka yunkurin kafa shingaye, musamman a babban birnin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa dakarun ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alka'ida ne suka kafa shingayen bincike akan manyan hanyoyin da suka hada da birnin Bamako da sauran sassan ƙasar. Kamar yadda majiyoyin tsaro suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters, maharan sun kafa shingayen ne akan hanyoyin arewa maso yamma, kudanci, gabashi da kuma kudu maso yammacin ƙasar. Ƙungiyar JNIM dai ta yi kiran tawaye ga 'yan ƙasar Mali domin hamɓarar da gwamnatin soji tare da buƙatar kafa shari'ar musulunci. Yanzu haka dai hukumomi sun kafa dokar fita da dare a Bamako tare da rufe filin jirgin saman birnin na ɗan wani lokaci biyo bayan har-haren da aka kai a baya-bayan nan. Wannan yanayi dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsanancin ƙalubalen tsaro bayan da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙwace garin Kidal da ke arewacin ƙasar kwanan nan. An gano ƙarin gawawwaki biyar a rana ta uku da ake gudanar da aikin bincike a kogin Ngese na ƙasar Uganda, biyo bayan hatsarin jirgin ruwa da ya afku a daren ranar Talata. Mutane takwas ne suka tsira daga hatsarin kuma an kai wasu cibiyoyin lafiya domin karɓar kulawa. Jami'an tsaron Uganda sun ce lodin kaya fiye da kima, tafiya cikin dare da kuma yanayin jirgin ruwan ne suka haddasa hatsarin, inda bayanai suka nuna cewa jirgin na ɗauke da fasinjoji tsakanin 35 zuwa 40 tare da buhuhunan gawayi lokacin da ya nutse a ruwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa bai gamsu da sabuwar shawarar da ƙasar Iran ta gabatar ba domin kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakaninsu. Trump ya shaida wa manema labarai a fadar White House cewa ko da yake Iran na son kulle yarjejeniya, sharaɗan da ta kawo abubuwa ne da ba zai iya amincewa da su ba. Shugaban ya bayyana shugabannin Iran a matsayin masu rarrabuwar kawuna, inda ya ce hakan na kawo cikas ga shirin cimma matsaya mai ɗorewa. Trump dai ya yi nuni da cewa Iran na neman wasu sassauci da ba zai bayar ba, kuma ya gwammace kada a kulla yarjejeniyar yanzu maimakon a kulla wadda za ta sake haifar da matsala nan da shekaru 3. Rahotanni sun nuna cewa shugaban na nazarin wasu matakai na soja don tilastawa Iran amincewa da sharɗan Amurka, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla a watan Afrilu. Wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da ake cika kwanaki 60 da fara rikicin, wanda hakan ya sanya Trump a matsin lamba na neman amincewar majalisa domin ci gaba da fafatawa, ko da yake ya yi ikirarin cewa an riga an kawo ƙarshen manya-manyan wato hare-hare kan ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta sanar da cewa za ta janye kusan dakarun soji 5,000 daga Jamus.
Wannan matakin ya zo ne a daidai lokacin da aka samu rashin jituwa tsakanin shugaba Donald Trump da sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Trump dai ya ɗauki wannan matakin ne bayan da shugaban na gwamnatin Jamus ya soki dabarun Amurka a yaƙin da take yi da Iran, inda ya bayyana cewa ƙasar shakka babu ta kunyata Amurka a idanun duniya. Shugaba Trump dai ya mayar da martani ta kafofin sada zumunta inda ya soki Merz, yana mai cewa bai san abin da yake faɗa ba kuma gwamnatinsa bata bayar da haɗin kai a yaƙin da Iran ba. Sanarwar, wadda babban mai magana da yawun Pentagon Sean Parnell ya fitar, ta nuna cewa janyewar za ta ɗauki tsawon watanni 6 zuwa shekara guda kafin a kammala ta.